Hali bakin launi ba su san alkunya ba.
Ka kashe?
That's kwakwa.
To albishirinka. Ina yin kanawa.
Eh.
Allah bar min kai.
Ni ma na yanka Ina yanka kilina.
Mato. Ka san me yake faruwa a cikin gida?
Me ya faru?
Tab ijan.
Mai?
To kada ya ce an ji uwar mutuwar uwar sarki a baki na.
Ka gaya min.
Wannan uwar gidan taka.
Matata kenan.
Yawwa.
Gaya min.
Mai gari ne me ya halakarta da shi?
Babu.
Da zai dinga biyo hanya yana aiko mata da ₦5,000. Me ya halakar su?
Katan mai gari?
Kana boko da aka nada. Idan ba haka ba shegiya uwata ta haife ni.
Wai mai gari?
Ai in ka ji wani abin ma ba zan gaya maka ba. Saboda idan na gaya maka kwama calar ta yawa.
Ni ma to za a san da dan bariki ake.
Abin da muke ji wai a wai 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 sai na zo na gani da ido na gaya maka wani abin idan na gaya maka ko ba za a zauna lafiya ba ma a yankin nan gaba ɗaya ba ma iya cikin gidan ba.
Jab! Eh, mai gari na siraɗi.
Yanda zan ga annabi saboda yanzu abin da ya sa ka ga na yi haka idan na bari aka yi wannan cakwakiyar da ni Allah ba zai banda ba kaga aminantakan mu ta tashi a iska.
Kai mun komai.
Saboda ni ba a cin amana da ni.
Za su san da mato suke, za su san mato tsohon ɗan iska ne, za su san mato tsohon alakwangwan ne, za su san mato ya yi rayuwa ya je ƙasa ƙasa ya je gari gari.
Ka gani?
Za su san mato ya yi dadiro irin na baya na da.
To maganganun da muke ji a makota ni ina ji ba na gaya maka ne saboda idan na gaya maka wata magana kaga ba iya cikin gidan nan ba yankin mu gaba ɗaya sai ya tashi saboda kwama calar da ake ta yawa.
Ina kilina.
Eh, ina A ma to ai sai ka zubar min da nonuwa na saboda Allah da Annabi.
Na gode na. Au kana da nono? Ya haƙuri da Allah.
Ga alama wai mata sun ga ɗan kaciya.
Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Amma mutanen yau gaba ɗaya ba wanda ya zo nan gurin. Wanda da yake ma dai, in ba wani abu za a kawo ba. Za ka kawo mutum mai zaman sa kawai. Ni ma na huta.
Na ji dalili.
Wallahi ni ma na huta.
Ni tsakanina da shi zan ji dalili kuma in ji wata hujja ko in ji abin nan. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mai gari wajen ka na zo. Ni dai na san duk inda shugaba yake a duniya so ake in dai hakkin jama'a ne kuma da kare mutuncin garinsu da kare kuma abin da zai kai fita.
Me yake faruwa ne? Ka shigo kawai ka yi sallama an ansa ba ina kwana ba ina wani ina ba.
Ni ba zan iya cewa ina wuni a cikin wannan magana ba, wallahi ba zan iya ba. A ce ranka daɗe da girman ka wai ka ɗau kuɗi ka ba matata?
To kai- Me?
Eh.
Ni?
Raban aure za kai? So kake rabu da matata ko kuwa? Ni shine kawai abin da nake son ji.
Haba mato. Ba fa yau muke tare kai ba jiya ba ka tuna tasowa mu tare fa. Mato. Ni yanzu zan ɗauki kuɗin aika matarka.
To, ina ji.
Kuɗin nan da na ɗauka na bashi cewa ne ka je ka samu malam mato. Na san wannan 'yan rediyon tasa ba batir. Ko ba haka ba a baka ka je ka sai batir ka saka duk na san kai mai sha'awar shashewa ne. Mai sha'awar rakashewa ne.
Wai Kuɗi na ne ma?
Naka ne kuɗin na ce a baka.
Nawa ne?
Eh, kuɗi naka ne. Na tura ce a baya. Yaron ina da ɗan motsin kai. Tun da ya faɗo daga mangwaron nan ka san kwakwalwarsa ta juya. Ina tafi lokaci ina tangaɗi ina yage yage.
Shi isa kullum ya ta gaida ni sau biyu.
To kuɗi naka ne dan ka saka wa rediyon ka batir.
Shi isa mata ni abin ya ban mamaki. Bata taɓa gaida ni ba ta gaida ni.
Ai ni kwaɗayi ikan ba zan ci kura tandu ba. Ba ita ba ce. Yo ni na ta san ni ma na san ta ma ni.
Shi isa kullum ya ta gaida ni wajen sau uku.
Ai kai na bewa.
Ai rigima kuma ta koma gida. Allah ya saka da alkhairi.
Ni na yi haka.
Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Na haɗa babban mugu. In ya san wata ai bai san wata ba. Adama. Ba komai.
Kawai dan masifa da bala'i ka tara mana masifa a cikin gida. Sun sace yan kuɗin. Na gama lissafin duk business ɗin da zan yi da kuɗi na. In ci na ci, in ɓoye na ɓoyewa. Kai. Na.
Ke dama ba mutum ne arziki. Kara 40 muna tare da ke. Ashe ke buri kike ke kullum ba ƙaƙuna ta kike ba.
Kai ne dan arzikin? Kai na ce na arzikin ne?
Mai gari wai i ɗau kuɗi i bani i ce mamallaki na ne, amma ki kurum ki lamo ƙiri-ƙiri ki cinye kuɗin nan. Kawai ki kurum ki lamo ki cinye kuɗin.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai garin da ya ce kai ya bawa?
Cewa i kuɗi na ne aka bani ki ban. A hida mara cama na lamarin ki.
To na ji, to haka ne. To duk da ya ce maka kuɗi kai ya bawa ma. Kai ya bawa. To ka tara su kilina, ya taro karuwai sun yashe kuɗin.
Kilina, ya yabe kuɗi kenan.
A'a, ai na nemo wata karuwa mai bakar fuska. Nan ɗakin suka kwana. Ni ban ma san suna.
Wani ɗakin?
Eh, da safen nan yanzu na gansu sun fito, na ce don me ya kawo ta, ashe sun yashe ni.
Da hi da ita za su ci durin uwasu.
Eh wallahi da gishiri da yaji. Da gishiri da yaji.
In mu ce ki tana ina mu ce ki take.
A'a ka je kawai ku fara haɗuwa. Kakkai kisan kai kuma wallahi.
Kin san Allah na rantse da Allah yana ci mutunci sai yana nuna mata.
To kawo To kawo turmin, ba ni turmin.
Karama ɗauke.
Ai gara ne su yi maka.
Wallahi da dutsen nan sai na faye maka.
Yawa je ka.
Na ga miki.
Duk abin da kaga dama ka mutu. Ai kowa ya ɗebo ruwan dafa kanshi shi ya jiwo. Allah shi ƙara. Gara ma da suka sace kuɗin. Sai na ga ta faɗi ya kwarkwata ta danna kuɗin cizo. Aikin banza aikin wofi.
Ina jin ka.
To baba ba komai ne yasa na tara mu a nan ba shine bai kamata a ce daga kawo ma ƙara an sake ta ba kai bincike ka tabbatar da cewa hakan da gaske ne ko kuma ma ba da gaske ba ne ka yanke wannan tsatsauran hukuncin. Kuma duba gani na yi dacewa a ce ka ɗauke ta ka mai da ita har gidanta.
Haka.
Sannan ka tara su da ita da shi kai bincike ka gane ina aka samu matsalar, sannan ka musu sulhu a matsayinka na shugaba. Wannan abin da kai ya saba wa addini.
Zaidu, ashe ni wuƙa na ɗauka na burma ciki na. Na ɗauka karatun da ka je kai na tsoron Allah ne, ba na musu da iyaye ba ne. Ashe ni karɓa za ka ja musu da ni, Zaidu?
Kai Allah ya ma albarka yaron nan.
Dakata ina zuwa. Ba abin da ya shafe.
Gaskiya ya faɗa ai malam.
Ba abin da ya shafe ki. Ke kike zo da ni ko nake zo da ke? To ba abin da ya shafe ki.
Allah ya ba ku haƙuri.
Wato har ja ka ja musu na ɗauka cewa kai karatun naka na tsoron Allah ne. To kaga dakatan ga ma Zaidu. Ni yanzu a nan garin kaga ni ne alƙali, ni ne digaci, ni ne mai unguwa, ko fili aka sai ni ne mai ba da receipt a nan garin. Ba wanda ya sa, ba wanda ya daga fuffuke ice wani abu. Zaidu, ai ni ban san babana ne kai ba, sannu baffa. Ga kujera can je ka zauna. Wato ni ina tare da mahaifina ban sani ba, na zauna akan kujera kai kana zauna karko? Tashi ka je ka zauna to. Baffa ina wuni? Saboda tsabar rashin kunya. Wato ni ina faɗa kana faɗa. Ni ashe wuƙa na ɗauka na daɓa wa cikina. Na ɗauka cewa karatun naka da kai na tsoron Allah ne. Ashe wato na kai musu ne da mahaifinka?
Gani ne ba haka addini ya zo ba.
Tambaya na eh?
Gani ne ba haka addini ya zo ba.
Allah sarki, ni ko nan daga baya na zo, sanda na zo ba addinin ki na sanda aka haife ni ko?
A'a ba.
Wani sabon addini zaka fito to kaga dakata.
Ba haka nake.
Ba wannan nake da buƙata da kai ba. Tashi ka fita. Fita ka bar gidan na kai maka. Tashi ka fice. Ni ashe wuka na ɗauka da na daɓa ciki na ban sani ba. Kai ga mai sabon addini ko? Ke, ta ki ciki. Shiga ciki. Ke kuma wallahi ba ruwanki. Kar in sake ne wa yaran nan faɗa kina sa baki a ciki. Ke kike aure na ko nake auren ki?
Haka kurum zikau ni ba da damar da zan yi ƴaƴana faɗa. Sai ki sa baki a ciki.
Kowa ya fake da ɗan ganzo ya yi ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam.
Ko dai wallahi ina gaya miki ku dai danki ku dai danki wallahi.
Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu kai sun zo don su karɓa.
Ina gaya maka. Mu muka san ilimi, mu muka san duniya, kuma mu muka yawon duniya muka ga duniya. Kai har me ka gani? Shekarun ka turmus ke ka ce shekarun raƙumi?
To ko za ka mai da ni cikin jejin Falgore ne ka sana jinsin dabbobi?
Ko ma ban mai da kai ba dai shekarun ka in sun yawa sun kai 3000, to ni abin da na gani kai baka gani ba.
Sirkan zamani.
Wannan furfurar abin da giya aka shafa furfurar ta fito?
Wannan ɗin
Kowa ya sani wannan ita ɗin banza.
yanzu na kauɗe ka da mari ba ko na zama ma da haƙura ta ina yi daidai saboda darajarta.
A yau ina kaga ƙarfin, kai yanzu ina kaga ƙarfin mari na, ni kon na zabge ka da mari Allah sai ka faɗi.
Ko ba za ka da kuma ne?
To a ya gwada ai ko? Ina ga lafiya kura bai ta hauka. Wa ka je wa ka zo, wa ke gaya an ne gayya, kuma ba a gaya wa an ne gayya ko da isha giya ya zo.
Allah ba da ai ko inda ka ne mana kallon jakai wata ran zan daddage in ma dukan jahilan.
Ni ma kuma zan daddage sai ne maka ɗaukar bahagon sanin kurna ta masu ilimi. In samu wajejen to ni hen tsaya.
Guduwa zan. Ai kewayewa zan ta bayan ka.
Aba, ai dole sai na ji. Tafiyar jahili da mun take kana do gadon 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 zan ji ka. Ya in juya. Ka ji. Rina kwai kai kai ni fa kai fa barka ji fa.
To
Kai barka ji fa. Allah ina gaya ma.
ka ganin dubunan ɗinka?
Ni kuma na didibi nan wajejen koshin ka ina zabga ma nauyi ka zata adda ka gaura ma.
Subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
Me?
Ya samari tiƙa-tiƙa maciya da girman ku. Kun yi shiga irin wannan, kun zo kuna ta ɗaga murya da hayaniya, ga kun san garin nan akwai bayin Allah mutane kuna takura musu. Dini haka.
Kai kai to mu bayan tsuntsu ne. Mu ba bayan Allah ba ne. Akwai wani dalili da ya isa ka ce mu ba bayan Allah ba ne. Kar ka gaya mana maganar banza mana.
Wai wannan abin da zai zo yi mana wa'azi.
Shine ai.
Kaji?
Mu bayan tsuntsu ne.
Kaji wannan abin da zai mana
Wa subhanallah.
Kai mu zaka zo?
inda ke
Kai mu zaka gaya magana?
Subhanallah.
ka nutse wallahi.
Subhanallah.
Wallahi inda ki tsakiyar kanka
Kai mu zaka gaya magana?
A'udhu billahi.
kai ƙasa wallahi.
Mu a shaddi kaji mun yi.
Kuma kai baka san abin mamaki ba.
Nan nuna mana wanda ba musulmi ba.
Irin wayannan a Lagos suna nan na haifa na zubar da su a banza ofi.
Subhanallah.
Kai.
Ina jin ma kuma irin su ne suka higo gari an ce sun buwaya.
A'a, wannan ba shi ba ne, wannan dan wajen mai gari ne.
Subhanallah.
Haba kai da wasa nake.
Allah, ai da tuni na daɗe shi da mari wallahi.
Da wasa nake kai nake.
Kuma kai muna ganin mutuncin tsohonka, muna ganin naka mutuncin, sai ka zo ka ci amanar mu? Ka rinka gaya mana wai mu ba mu san menene ba?
Ani ba san kai ashe na gidan mai gari ne.
Kun saba sunna. Fi sabilillahi kalli ya saba takalmin ka ma ya saba wa addinin musulunci.
A wannan asiri aka yi mun kuma izo ya samu wanda. Shi ne wandan yayi.
Subhanallah.
Kai yanzu addinin musulunci kake? Kai yanzu addinin musulunci kake?
Uwarka.
A'a, musamman shi din,
Kake wa aiki? Addinin musulunci?
In ba mu zagi mai in ba mu zagi.
musamman shi din ga ya ajiye gemu ba addini ba.
Kowa ya fake da ɗan ganzo ya yi ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu kai sun zo don su karɓa.
Zulai! Zulai! Wannan girkin ba za ki zo ki kula da shi ba ne? Me kike wani faɗa min kira? Kin je kin zauna a ɗakin girkin ki waye zai kula miki da shi ne? Wai ke nufin ki an ɗauko ki ne don ki zo mu dinga miki bauta a gidan nan?
Me amfanin ki? Ai dama shine amfanin ki aikace aikacen gida.
To bari ki ji ba zai yiwu ba.
Tun da kika kaso auren ki, wallahi abin da zaki yi kenan a nan gidan.
To wallahi bari ki ji. Mahaifina ya siyo komai a gidan nan ya ajiye. Wallahi ba zai yiwu ba kuma ni ma in zo in ce zan dinga bauta a gidan nan ba kin san ba zai yiwu ba ko? Yanda ya auro ki haka za ki dage ki dinga mana bauta a gidan nan tunda dama amfanin ki kenan. Ba ki da amfani, ba ki da amfani sai girkin ki girka mana mu ci ai ba ki da amfani sai shi ki girka mana mu ci.
Au me nufin ki? Kin kaso aure? Me nufin ki? Kin kaso auren ki? Dakata, dakata, me nufin ki? Kin kaso auren ki? Kina so ni ma ki zo ki kashe min nawa ne? To biki isa ba, wallahi biki isa ba. Dan gadara kike saboda ubanki ya gina wannan gidan shine kike zo zaki min tunƙaho da shi?
Ubana za ki zaga? Ubana kika zaga? To bari baban ya dawo wallahi sai na gaya mishi a gidan nan yau sai ya gaya mishi a gidan nan kin san dai na gaya mishi kin zage ni yau in baki wasa ba saki uku ne za a miki shi a gidan nan.
Ke, ki kiyaye ni wuyanki har yaushe yayi kwarin da zaki buɗi ido na ki kalli ido na tsabar ido na ki riga gaya min wannan magana ki shiga hankalinki wallahi.
Aikin banza kawai.
Ni ba sa'ar ki bace ba, wallahi.
Yanzu kuma me ke tafe da kai bayan cin mutuncin da kuka yi mun?
Wallahi kuskure ne. Ala sabunai ni Ni kaina sai da naje gida na kwanta na ƙaraci bacci na, sai na gane duk abubuwan da muka yi maka babu kyautawa, babu mutunta a ciki. Kuma na ga bai kamata a ce kundin ilimi da ke garin nan kamar kai da musamman ka san ilimin addini a ce mun maka wannan abun ba. To amma ka san batan basira roƙon Allah da goge shine abin da i ruɗe ni ija tunani na har na zo na aikata wasu abubuwa wallahi. Amma Allah da ba za a sake ba.
Zan duba na gani insha Allah.
Madalla.
Na ji wancan.
Bukata ta shine insha Allah ranka ya daɗe. Mai garin gobe ka taimake ni musamman da ake takara da ni a garin nan akan harkar makaranta. Ka zo makaranta ta ka rinka koyar da addini, saboda mutukar ka shigo makaranta ta kake koyar da addini, to makaranta ta ta gama zama jimillar makaranta wacce za ta kai mutane tudun mun tsira. Shine buƙata ta.
Eh, ai duk wani abu da ya alakanci addini mu muna son sa.
Wannan gaskiya ne.
Kuma dole za mu sa kafar mu a ciki ya zamanto cewa ainihin tarbiyya ta yalwanta, an samu ana koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Eh, saboda haka insha Allah ba za mu gajiya ba.
Wannan gaskiya ne.
Za mu shiga, dama mu ai mun zo ne domin mu faɗa mutane Allah.
Gaskiya ne. Kuma na ji daɗin haka.
Kuma
Kai ba farka ji. Mai gidanku fa lokacin tura mulkin mallaka fa. Aka tare 'yan garin nan mun yi laifi. Aka ce za a yi wa kowa bulala goma goma. Mai gidanku ya ce a tare bulalin duka a yi masa. Saboda adalci. Na san ba za ka ƙi wallahi.
eh, za mu duba.
Na san ba za ka ƙi ba. Kuma insha Allah zan sa rinƙa maka taushe irin su biski ɗin ɗan abin da ba za a rasa ba. Eh, insha Allah.
Eh, gaskiya ne. Eh, ba za mu gajiya ba insha Allah. Za a duba.
Na gode, na gode. Eh, na gode.
Eh, masha Allah.
Yau ina zaman lafiya a shagon nan. Rufe min shago yau, wani irin buɗe shago za a yi? Eh, wani irin bala'i ne, wani irin masifa ne wannan? Za a jawo min karfanci a shago. A zo ana min amaye amaye, eh, ana min kakara kakaran amai, eh.
A cikin
In ban da rashin mutunci da kika je za a yi, ba na koya miki yadda za ki dinga yi ba.
ke banda abin ki yanzu ba komai ya canja.
A'a, komai faɗan tsari ne fa.
A'a, shi ne ai.
Akwai yadda ake yi, ba ta yadda za a yi abin ya auku.
A'a,
Na gogar da ke, na gogar da ke, na ƙara gogar da ke, na koya miki yadda za ki.
na kai da
To ai ga irin ta nan. Ku rufe min shago na ce ko bai rufu ba ne.
Kilina, ka ganta a fuska dai kamar yes, ashe no ce ita.
Wallahi dama ta faɗa min ciki ne da
Ke kuma bakar munafuka, dama kin san da haka, shi da kuma baki gaya min ba.
To abin duniya na ƙoyuwa yanzu ba gashi na asiri ya tono.
Kai, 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 ka dalla mana.
Na
Ka jo ai kai munafiki Allah ne wallahi. Kai munafiki ne.
to me aka yi kuma?
Ka je kawai an bani kuɗi mamallaki na ka ebe su.
A dan Allah, dan annabi ka rufa min asiri.
Ba zan rufa maka asiri ba.
Ka abin ya tattare ya min yawa.
Kana da asirin ne da wallahi ba zan rufa ba.
Ga hau nan wajen, kalli wani hau fa a nan wajen, kuma kai kuma zaka tashi ka ballo min naka kalar hau din.
To ni ne maka cikin, ni ne maka ki haihuwa nan. Ina ruwa na ni? Ki haihu yanzu.
Na shiga uku na lalace.
Ni ba ruwa na wallahi.
Yanzu duk zaman da muka yi a Lagos, eh?
Dan Allah mai gida ka bar mu mu ci abin.
Zan ci uwarka har a garin ku ne da duro na Potiskum dan uwarka. Na fi ka iskanci.
Matarka ta
Ka zo ka ishe mu da
Uwarka.
Ku yi
bambami.
matarka
haƙuri ku kuma.
Da wanne ta mu
ta mana a cikin gida kai ma ka zo ka.
Har a garin kai na gaya maka wallahi tallahi ni ka zo mu da kuɗi na gaya
Oh God!
Mai gidan namu ya
maka.
Ni za ku sa farfadiya ma ta kama ni.
Kai dalla malami.
Wallahi gwamnati ta zo min da HIV.
Yes.
Eh, wallahi hankali na siya fi kwanciya ni da wannan abin kunya.
Ai ta fa sauƙin magani. Kai abin da nake so da kai ka gane kai. 5,000 mai gari ya baka ban ka zo kan ba da su ka sace.
Na sace kuma tun zamana da muka yi da kai a Lagos, muka zo Shagamu muka zauna, kai ka taɓa ganin an min shaidar sata?
Eh wallahi kai ka sace. A to kuma to mutum baya candawa ai mutum
Allah kai haƙuri, ni wannan tona-tona ba na so.
a ni
Mutanen gari yanzu kaga ina da makota, ba so na suke ba, abokan sana'a gefe na.
wallahi tallahi ni wallahi akan 5,000 na rantse da Allah zan iya jihadi ne. 5,000 za ta iya sa in jihadi in mutu wallahi in gaya maka.
Haba, haba mato, haba mato,
Ka san Allah zan koma gida wallahi yau sai ka ban kuɗin nan yau ɗin nan na gaya maka.
mato, to ai ga irin ta nan.
Kuma na saurare.
Wannan wani irin masifa ne, wani irin bala'i ne.
Shi ne matarsa ta mana a gida, shi ma ya zo shi ne shi ne haƙuri haƙuri.
So kuke ruwan kai na ya kare ne, asiri na ya tona a garin nan. Eh,